الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kafin mu shiga cikin wato ayoyi a wannan zama namu na yau, za mu saurari wato tilawa daga Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To alhamdulillah. Da farko dai akwai wasu fa'idoji muhimmai daga darasi da ya gabata wanda lokaci ya mana halin shi ba mu ambace su ba. Ina nufi wato wasu fa'idoji daga surar da muka ƙara shi, ita ce Suratu Saffi. Daga cikin waɗannan fa'idoji akwai abin da ya shafi wato bushara da annabawa da manzanni da suka gabata suka dinga yi ga zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Isa ya yi bushara ga mutanen shi kuma ya ce su bi shi idan ya zo. Sannan daga ciki akwai abin da ya shafi falalar jihadi domin ɗaukar kalmar Allah da kuma kasancewar aljanna ita ce sakamakon wanda ya jihadi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin fa'idojin har ila yau akwai abin da ya shafi cewa lada da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari zai baiwa bayin shi da suka kyautata aiki. Ladan nan mutum yana iya samun shi tun a nan duniya ma kafin a tafi lahira, yana iya samun amfanin shi a duniya kafin a je lahira. A inda Allah Maɗaukakin Sarki ya bada wato bayani akan waɗanda suka yi jihadi domin shi suka yi imani na ƙwarai, ya tanada musu aljanna. Sannan kuma ya ce akwai lada da za su samu tun a duniya, wato shine samun nasara da kuma samun fatahi da buɗe garin Makka. Kenan duk wanda ya aikin alkhairi to yana iya samun ladan shi tun a duniya ma kafin a je lahira. Kenan Allah ya samu dace. To a yau kuma muna tare da sura ta gaba, ita ce Suratul Jumu'a. Suratul Jumu'a ta sauka a garin Madina. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi Abin da ke cikin sammai da ƙasa yana wa Allah tasbihi, yana tsarkake shi, yana girmama shi, kuma yana kore dukkan wani abin ƙi, abin aibi, abin naƙasu ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah nan shine Al-Malik, mamallaki mai cikakken mulki, kuma Al-Quddus, kuma shine mai tsarki wanda ya barranta, ya kuɓuta daga dukkan wasu sifofi na tawaya da na ƙasa. Sannan kuma shine Al-Aziz, shine mabuwayi wanda yake mai rinjaye a kodayaushe, babu wanda yake rinjaye shi, kuma shine Al-Hakim, mai yawan hikima, yana ajiye abubuwa a muhallinsu. Duk abin da zai sana'anta ko zai aikata to yana yin shi da hikima ne ba tare da wato ruɗani ba. Allah ya samu dace. Allah maɗaukin sarki yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah nan shine wanda ya aiko manzo a cikin ummiyin, su ne Larabawa kenan. Al'ummiyun ana nufi waɗanda ba su iya rubutu ba kuma ba su iya karatu ba. To al'ummar Larabawa a haka suke, duk da suna da fasaha, sun haddace wato waƙoƙi na hikima da fasaha, to amma kuma mutane ne da dama sun shahara da cewa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Kuma sai Allah ya sa hakan ya zama mu'ujiza ga Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya aiko shi cikin al'ummar da ake gani ba su kai sauran ci gaba da wayewa ba, sai gashi kuma ya zo da wannan gagararren littafi wanda barna ta gaba gare shi ko ta baya gare shi ba ta kaiwa ga shi wannan Alƙur'ani. Saboda haka wannan mu'jiza ce. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, kuma ya tashi wannan annabin a cikin su. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake dama in ya tashi aiko annabi sai ya aiko shi a cikin wannan al'umma saboda su fahimce shi, su fahimci da awashi yadda ya kamata. Duk da Annabi alaihi salatu wassalam kuma Allah ya bashi wata irin baiwa na cewa Allah ya aiko shi ne zuwa ga al'ummar duniya ga baki ɗaya, amma sai ya tada shi a cikin al'umma ta Larabawa kenan. Rasulan minhum, wato aikin da yake yi shi wannan annabi, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin shi, yana karanta wa al'ummar shi wato ayoyin Allah Maɗaukakin sarki na Alƙur'ani kenan da suke sauka gare shi. Sannan kuma wayu zakkihim, yana tsarkake al'ummar shi. Mun riga mun san tarihin Larabawa da yadda wato suka kasance cikin bauta na gumaka da kuma abubuwa waɗanda yake ba su dace ba, abin da ya shafi haramta abubuwan da Allah ya halatta musu na daga dabbobi, da abin da ya shafi wato al'adu na jahiliya, binne 'ya'ya mata da ransu da dai sauran abubuwa irin haka. To sai Allah ya aiko annabi yana karanta musu ayoyi kuma yana tsarkake su daga irin waɗancan wato lalatattu da miyagun al'adu, yana tsarkake zukatansu kuma da ayyukansu na zahiri kenan. Wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhumul kitaba, sannan annabin nan yana wato koyar da su littafin Allah, yana koyar da su abubuwan da ke ciki na daga wato ilmomi da surrori da hikimomi da suke kunshe da wannan littafi ɗin, wal hikima, sannan kuma yana karantar da su abin da ya shafi alhikima. Malamai suke fassarawa da idan alhikima ya haɗu da alkitab ana nufin sunna kenan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da al'umma shi wato sunna da kuma littafin Allah Maɗaukakin sarki, hadisai kenan. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, alhali kafin zuwan shi su waɗannan jama'a nashi suna cikin ɓata ne mabayyani, saboda ba a taɓa samun wani annabi a kusa gare su ya zo ba. Ko da an samu annabi ɗin wato a cikinsu, wato irin su Annabi Ismail da kuma Annabi Ibrahim wanda ya zama shine kakansu, to an samu tsawon lokaci wanda koyarwar da suka yi wato gurabansu sun disashe, sai ya kasance an samu lokaci mai tsawo wanda yake an caccanja addinin, an kawo musu wato addini na bautar gumaka saboda tasirantuwa da wasu ƙasashe da ke kewayensu, sai kasance koyarwa addini ta yi baya-baya. Saboda haka a lokaci wanda yake mafi kusa da ya gabata da gare su sun kasance a cikin ɓata ne mabayyani, in ji Allah Maɗaukakin sarki. A to kuma wannan kamar yadda muka faɗi, wato Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma ta Larabawa, alhali kuma saƙon shi ya game kowa, kamar yadda yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face wato don ka zama rahama ga talikai ga baki ɗaya. A wata aya yake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum.
Ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. A wata aya kuma yake faɗin cewa wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag. An mun wahayin wannan alqur'ani dan na gargaɗe ku da shi kuma in gargaɗi wanda alqur'anin ya isa gare shi. Wannan ke nuna mana wato cewa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancin shi to ya shafi dukkan al'ummar duniya ne har zuwa tashin kiyama. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da ko kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wato izuwa ga wasu al'umman na daban banda waɗancan da aka ambata a baya da suka shafi Larabawa kenan. Wannan aya ita ce take ƙara gasgata cewa da'awar Annabi ta shafi ko ta ƙunshi al'ummar duniya gabaki ɗaya. Yake cewa wa akharina minhum, wasu jama'ar ma daga cikin Larabawan, kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗi, waɗanda za su zo a lokaci na kusa, wato bayan wucewar lokacin sahabbai kenan, Allah ya aiko Annabi zuwa gare su. Sannan wasu suke cewa wa akharina minhum ana nufin wasu al'umman na daban waɗanda yake daga cikin al'ummar duniya. Minhum ɗinnan ma'ana suna tattare da al'umma na Larabawa a cikin cewa su 'yan adam ne, duk da yake ba jinsinsu ba ne ko ba nasabarsu ba ne, amma kuma addini ya haɗa su sun zama abu guda ɗaya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi izuwa ga irin waɗannan mutane. A taƙaice izuwa mutane dukka waɗanda za su zo bayan lokacin sahabbai har zuwa tashin kiyama sun shiga cikin wa akharina minhum ɗinnan. Shi ya sa ma wato ya tabbata a hadisi ingantacce, wato wani daga cikin sahabbai yake tambaya Annabi, yake ce mishi wa akharina minhum ɗinnan su wane ne ake nufi? Ya tambaya har sau uku. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mishi bayani ta hanyar ba da misali, sai kawai ya dafa shi yake cewa ya dafa wannan mai tambaya din, sannan ya zo ya dafa Salmanul Farisi yake cewa wato law kana al-ilmu bi thurayya lanalahu rijalun min haula. Lallai ka sani da a ce ilimi za a samu wani ilimi na musamman yana can cikin saman sama cikin taurari na sama irin su thurayya, to da mutane daga cikin tsatson wannan mutum Salmanul Farisi za su kai zuwa gare shi. A taƙaice wato wannan kuma wato ya tabbata saboda wato an samu malamai manya-manya mashurai na daga malaman musulunci, malaman tafsiri, malaman hadisi waɗanda yake sun fito daga gurare irin su Farisa, wadda su ne irin su wato ƙasashe Khurasan, irin su Isfahan da dai sauran su Sijistan, wanda duk kamar yadda dai ɗalibai aka sani akwai malamai na musulunci da aka samu da suka yi hidima ga addini waɗanda yake kuma asali ba Larabawa ba ne su. Saboda haka wannan misali ne yake nuna cewa da Larabawan da Ajamawa har mu guraren baƙaƙen fata ga baki ɗaya, to duk an shiga cikin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, waɗanda yake basu riga sun haɗu da sahabbai ba, waɗanda suka zauna a lokaci ɗaya da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai yake cewa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Allah kuma yayi haka ne kasantuwa shine wanda yake wato mai rinjaye, babu wanda yake rinjaye shi, kuma mai hikima ne, shi yasa ya faɗaɗa wannan abun ya kasance da awar Annabi alaihi salatu wassalam da risalar shi ta kai ga kowa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, shi yasa ya fi kowa sanin inda ya dace ya sanya annabta shi. Wani yana iya cewa to ai Annabi an aiko shi cikin Laraba kuma ba su iya karatu da rubutu ba, to sai a ce Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Daga cikin hikiman Allah shine Allah Maɗaukakin sarki shine ya fi sanin inda ya dace ya sanya manzancin shi, kuma ga Annabi shine ya dace, kuma haka Allah ya hukunta. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha. To wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi to wata irin falala ce ga Allah, wadda Allah Maɗaukakin sarki yana ba da falalar shi ga wanda ya so. Saboda haka kada wanda ya damu ko ya yi hasada, ko ya roƙi Allah daga falalar shi. Irin wannan ɗaukaka ce ta Allah ya yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya yi wa wannan al'umma tashi da wato za su zo har izuwa tashin kiyama. Wallahu dhul fadlil azim, Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin falala mai girma ne. To bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya bayani akan aiko Annabi zuwa ga al'ummar duniya ga baki ɗaya, to sai kuma ya kawo bayani akan Yahudawa domin yi mana kashedi akan bibiyar irin hanyoyinsu. Sai yake cewa mathalul ladhina hummilu taurata thumma lam yahmiluha, kwatankwaci ko misalin mutanen da aka ba su at-taura aka kallafa musu aiki da ita, amma kuma sai suka ƙi ɗaukarta, suka ƙi yin aiki da ita.
Sai yake cewa kamathalil himari yahmilu asfara, kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. Wannan aya tana kunshe da raddi ga Yahudawa, saboda suna gani annabi ba komai ba ne, Laraba ba komai ba ne. To su da suke ganin kansu su wata tsiya ne, to baka zama komai sai ka yi aiki da abin da Allah yake so. Saboda haka sun sami ilimin amma kuma ba su yi aiki da ilimin ba, sun zama tamkar jaki kenan. Saboda haka wanda ya zo ko da da can bai da ilimi sai ya zo kuma ya aiki da ilimin, kenan ya fi su. Wannan a taƙaice shine abin da wannan aya take mana ishara zuwa gare shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bi'sa mathalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatillah, tir da misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah, su ne Yahudu kenan, wanda an ba su ilimi, an ba su shari'a su yi aiki da ita, suka ƙi, suka dinga ɓoye gaskiya, har Allah ma ya fushi da su saboda sun ƙi yin aiki da ilimin da suka samu. Kenan duk wanda ya kamanni da su a cikin al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ya zama kaman irin su kenan, kuma zai samu irin sakamakon da za su samu. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki ba shiryar da mutane azzalimai, mutanen da suka dinga zalunci da kansu, suka siye shi, suka zaɓe shi, alhali ga gaskiya, ga hanya ta haske sun santa, suka ƙi ɗaukanta, to shi kenan sun zama kaman irin waɗanda suka gabata da muka ambata suratu Saffi, falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu, ya ƙasar da ita, ya sanya mata rufi. To su ma irin waɗannan matuƙar suna kan irin wannan hali da suke kai na rashin aiki da littafan Allah da ɓoye gaskiya da sauransu, to Allah ba zai shiryar da su a haka ba, sai dai idan sun bar wannan sun tuba, to a wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki yana iya shiryar da su. Allah Maɗaukakin sarki har ila yau ya ƙara kira ga Yahudawa, tunda a baya misali aka yi kuma ana nufin su ne kai tsaye, to don a cire dukkan wani kokwanto a zuciyarka ko don a kusanto maka da illa da aibi na Yahuda, kawai sai ya ambace su kai tsaye, sai yake cewa qul ya ayyuhal ladhina hadu, ya ku waɗanda suke riya cewa su Yahudawa ne, sun shiga addinin Yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, idan har kuna tunani ko kuna zaton cewa ku wasu majibinta Allah ne koma bayan sauran mutane ga baki ɗaya, kuna gani kuna da wani matsayi na musamman, kun fi kowa gurin Allah, ku shafaffu da mai ne, tunda ai suna faɗi suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wai suna cewa su 'ya'yan Allah ne kuma Allah Maɗaukakin sarki ma ai ya fi son su akan kowa. Haka suke yawan faɗi. Daga cikin wato shirmansu ma har cewa ma suke in ta kama za su shiga wuta na 'yan kwanaki ne. To ake cewa to Allah Maɗaukakin sarki cewa to ya za Allah kuma ya azabtar da ku idan ku har wasu na musamman ne waɗanda yake kun fi kowa har za a sanya ku a wuta. Ai shi kanshi a sanya mutum a wuta ma alama ne na cewa mutum ya kauce wa hanya kuma bai zama cikakken masoyin wanda yake da'awa ko yake ikirarin soyayya zuwa gare shi ba. To da dai sauran ayoyi wadda suke nuna cewa su na musamman ne kuma Allah Maɗaukakin sarki yake musu raddi. Idan suka yi suka yi suka yi sai ka ji an ce tilka amaniyuhum, wannan kawai ƙarerakin su ne da kuma burace-burace da suke ba bisa dalili ba. To haka abin yake. To aka ƙalubalance su a nan gurin, aka ce inda gaske da'awa nan da kuke gaskiya ne cewa ku na musamman ne, to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi buri ko ku yi fatan mutuwa in dai kun kasance da gaske. Saboda menene? In an mutu dai komawa zuwa ga Allah za a yi, kuma duk mutumin ƙwarai baya jin tsoron ya koma ko ya je ga masoyin shi. Saboda haka idan Yahudawa ku kun kasance da gaske ku majibinta al'amarin Allah ne, masoyan shi ne, kuma yana son ku, ku yi fatan mutuwa saboda ku gaggauta zuwa gare shi domin ku samu aljanna shi, ku samu hutu. Wanda kuma abin ba haka yake ba. Wannan wani irin ƙalubale ne da aka yi musu wanda kuma ya nuna ƙaryar zancensu da kuma wato kuskure akan abin da suke ƙudurcewa na cewa su mutane ne wato masoya Allah. Yake cewa wato fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Sai Allah madaukakin sarki yake ba da ansa kai tsaye yake cewa wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ai har abada Yahudawa ba za su taɓa yin fata ko su yi burin mutuwa ba. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Saboda menene? Saboda abubuwan da hannayensu suka gabatar Na zalunci da barna da shirka da kuma kashe annabawan Allah da ƙaryata su da cutar da Annabi alaihi salatu wassalam. Yahudawa sun yi laifuka manya-manya masu yawan gaske wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin ire-irensu a gurare daban-daban, irin su cin riba, alhali an hana su cin riba, da shirya ƙarya da ƙage ga annabawan Allah da manzannin shi da bayan Allah na ƙwarai. Maryam uwar Annabi Isa suka jefe ta da fasikanci, Annabi Isan suka ce ai ba ɗan halak ba ne, da abubuwa da irin wa'annan, da yunƙuri na kashe Annabi Isan da kashe irin su wato Yahya da su Annabi Zakariya. Wannan duka kaɗan ne daga cikin wato ayyuka munana da hannayen Yahudawa suka aikata. Saboda haka su sun san cewa duk wanda ya irin wannan aiki ba shi da wato sakamako a gurin Allah sai wuta. Shi yasa Allah ma yake cewa babu yadda za a yi masu yi fatan su mutu saboda waɗannan ayyuka da suka yi, don in sun je ga Allah azaba ce za su sha. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallahu alimun bil zalimin. Yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san kuma shine mafi sani ga wanda ya zama waɗanda suka zama azzalimai. Saboda haka Yahuda wannan azzalimai ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya san duk abin da suke tattare da shi da abubuwan da suka aikata. Saboda haka ya riga ya san cewa ba za su yi fatan su mutu ba, saboda ba su da wani rabo gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah Maɗaukakin Sarki kuma tun da Yahudawan suna gudun mutuwa, kuma aya a cikin Suratul Baqara ma ta nuna mana cewa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wato zaka samu Yahudawa cewa wato sun fi kowa wato kwaɗayin rayuwa da dawwama a ciki. Yahudawa wannan shine babban sifansu, wato in dai abin da ya shafi gina rayuwa ne da alkinta ta da tsara ta da holewa da sauransu, sun fi kowa irin wannan. To yaushe za su so su mutu? Ba za su so su yi haka ba. Wannan aya tana ƙara nuna mana cewa Yahuda ba su so su mutu ba saboda miyagun ayyukansu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duk da suna gudun mutuwan ma, yake cewa qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ya manzan Allah, ka ce musu wannan mutuwar da kuke gudu kuke kyamata saboda miyagun ayyukan ku, to wannan gudun da kuke yi nata ba zai taɓa amfanar ku ba. Fa innahu mulaqikum, mutuwan nan sai ta zo ta same ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tsara lokacin da kowa zai mutu, ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan aya gamammiya ce ga dukkan wani mai rai, ciki har da Yahudawa, wato sai kowanne ya ɗanɗana mutuwa. Saboda haka wannan mutuwar duk yadda Yahudawa ke gudu suke kinta, yadda kowa yake gudunta, to sai ta zo ta same shi. Kenan menene magani na fuskantar mutuwa? Shine mutum ya kyautata tsakanin shi da Allah, ya zama mutumin kirki. Idan ya haka ya samu guziri da zai haɗu da Allah, ya yi guziri na tsoron Allah, to sai mutuwa ta zo mishi cikin sauƙi kuma ya mutu ya zama ba mai baƙin ciki ba akan abin da zai bari na duniya na daga 'ya'yayen shi da dukiyoyi, sannan kuma ba zai zama mai tsoro ba na abin da zai fuskanta a nan gaba. Kamar yadda ya tabbata bayan Allah na ƙwarai da suka yi imani, suka tsayu, suka kyautata aiki, su bushara ma ake musu cewa ba su da wato haufi, ba su da baƙin ciki. Saboda haka wato wannan shine magani, ba tsoron mutuwa ba. Tsoro na ɗabi'a akwai shi, to amma dai mutum ya yi tanaji, ya yi tanaji na ƙwarai, wannan shine zai tsira a ranar gobe kiyama kuma ya yi kyakkyawan mutuwa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalanci Yahuda cewa mutuwan nan sai ta zo ta same su. Daga nan kuma thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, daga nan kuma za a mai da ku zuwa ga masanin wato abin da ya faku shine gaibi da kuma abin da ya bayyana shine ash-shahada. Duka waɗannan abubuwa daidai suke a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya san su, kuma haka za a mai da mutane zuwa gare shi. Dukkan ayyuka da suka aikata ba za su ɓoyu gare shi ba. Hakanan zai zo ya ba da labari akan abubuwan da kowa ya aikata, sannan kuma a sakanta wa kowa da irin sakamakon da ya dace da shi, in ma wuta in ma aljanna. Allah ya sanya mu cikin 'yan aljanna. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labari akan abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa kamar yadda bayani ya gabata. To bayan da muka ji fassara na waɗannan ayoyi masu albarka, to akwai wasu muhimman fa'idoji da suke tattare da waɗannan Ayoyi kamar yadda muka saba faɗi a ƙarshen wato kowane wato darasi da muka yi. Daga cikin waɗannan fa'idoji akwai maganar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam zuwa ga al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma ya aiko shi zuwa ga al'ummar Larabawa, al'ummar da ya tashi a cikinta a wato sifa keɓantacciya. Kenan wani ba zai zo a yanzu ya ce ai Annabi alaihi salatu wassalam annabi ne da aka aiko shi zuwa ga Larabawa kawai ba. Don ana samun wasu daga cikin Nasara ko wato irin fastocinsu, idan aka zo ana tattaunawa da su, ni na ji irin wannan kalmomi da suke faɗi, ya ce to ai mun ji cewa shi wato Annabi Muhammad annabi ne, amma kuma annabi ne na Larabawa kawai, ba al'ummar duniya ba. Kamar yadda aka aiko Annabi Isa zuwa ga Bani Isra'il, Annabi Musa zuwa ga mutanen shi da sauran annaba zuwa ga mutanensu, to shi ma annabi an aiko shi zuwa ga mutanen shi ne Laraba. To wannan ba haka yake ba. Allah ya aiko annabi zuwa ga al'ummar duniya ne ga baki ɗaya. Sannan kuma wato aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wato babbar ni'ima ce da falala zuwa ga Larabawa, saboda sun kuɓuta, sun barranta daga abubuwa da suke ciki na wato jahiliya da shirka kenan. Sannan kuma ita kanta shiriya falala ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, yake ba da ita ga wanda ya so. Shi yasa ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, kuma ya zaɓi wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaukaka ta da wannan annabi. Sannan daga cikin fa'idoji da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi shine ƙaryata da'awa ko ikirarin da Yahudawa suke na cewa su sun fi kowa daraja, sun fi kowa muhimmanci. Wanda ya fi kowa daraja gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah kawai. Allah ya sa mu dace, kuma a nan za mu dakata, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ranmu a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما